Baya ce ƙofa gaba ɗaya. Ne na sa an gyara mun ƙofar nan. Yawa, tare. Bari in je. Ta zan yi wallahi.
Yanzu yanzu, baba?
Eh, akwai magana ne?
Muna so mu magana da kai, baba.
To, na ji daɗi. Na ji daɗi wallahi. Na ji daɗi shine garin zama.
Kana ji, baba?
Ina ji.
Dama ina so na gaya ma aure zan yi. Na samu wadda nake so na gaya ma.
Aure?
Aure zan yi, baba.
Ke kuma fa? Eh? Ke ma haka? Lalle yau burin namiji ne rikakke. Alƙur'an. Wato aure za ku yi. Idan kun ga kuna sa T-shirt, kuna ɗan jin daɗin ku, shike nan kowa za ku ce mun aure za ku yi. Ko? To bari ba dai aure za ku yi ba? Bari in zo ta tabaru. Bari in ajiye muku. Aure kake? Za ku ci uban ku. Kuce, kuce, kuce. Hey, giya. Ku daga. Zo ka wuce, zo ka wuce. Zo ka wuce don uban. Je. Za ku uban ka iska shi. Har za ka yi min maganar banza ka ce wani aure, kuna ganin ku bulbul da ku. Wato duk ce da nake muku a nan ba ku gode Allah ba, shine za ku ce wani aure kuke so.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke ajiya ce, kina da
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassa, to ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan.